Littafin Jarirai wanda shahararren marubucin nan Muntasir Shehu ya rubuta, ni kuma Mubarak A. Kamba nake karanto muku shi. Mun tsaya ne a kashi na huɗu, yanzu kuma za mu tashi a kashi na biyar. A cikin kashi na huɗu mun tsaya ne inda ya ce, "Haba Nuratu, ai kuma duk wannan ya ƙare, babu wani abu da za ki sake amfani da shi ki yaudare ni, ki cuce ni. Kuma daga yau insha Allahu sai na raba ki da aljanun da suke tattare da ki." Cike da jan ƙarfin gwiwa na nufi masallacin. Yanzu kuma za mu tashi ne daga masallacin kai tsaye gidan yayan Nuratu na nufa. Na ci sa'a ina zuwa na same shi yana ƙoƙarin shiga gida. Shi ma dawowarsa kenan daga sallar. Muka gaisa sannan na soma rattafo masa jawaban da ke tafe da ni. A ƙarshe na rufe da cewa idan har yana son ci gabana da zamana da Nuratu to ya gaggauta shigowa cikin lamarin don ɗaukar mataki. In ba haka ba kuwa babu abin da zai hana ni na ɗaga mata jan kati don na gaji da abubuwan da suke faruwa. Ga dukkan alamu barazanar tawa ta yi tasiri a zuciyarsa don yadda na ga ya ruɗe da ya ji zancen saki ya shigo lamarin. Kasancewar shi ne kaɗai ya rage wa Nuratu shaƙiƙi wanda yake jibantar lamuranta. Nan ya shiga kwantar min da hankali tare da tabbatar min da komai ya zo ƙarshe insha Allah. Daga nan kai tsaye gidan wani shahararren malami muka nufa. Da kaina na yi masa jawabin duk abin da ke faruwa. Nan ya tabbatar min da zai je ya gwada sa'ar shi ko za a dace. Nan muka rankaya gaba ɗayanmu har malamin da kuma wasu almajiransa guda biyu. Ko da muka isa gida sai muka nemi Nuratu sama ko ƙasa muka rasa. Ba ta ba alamar ita. Nan fa na tashi hankalina saboda yadda Nuratu ke son gocewa wannan tarkon nawa da na ɗara mata. Malamin ya shiga kwantar min da hankali tare da tabbatar min da cewa akwai dabarun da suke yi wajen kiran aljannu, kuma ko da a bangon duniya suke sai sun zo. Nan ya baje kayan aikinsa suka shiga karatu shi da almajiransa. Wucewar wasu mintoci sai ga wata guguwa mai ƙarfi ta taso, ta dinga yawo da labulayen ɗakin tamkar za ta fisge su. Jim kaɗan kuma komai ya lafa sai ga wata murya mai ƙarfi da amsa amo ta soma magana. "Fatu, ka yi kuskure da kake tunanin wannan ita ce mafita a gare ka. Ka sani ka rage wa kanka lokacin tonuwar asirinka ne, don kuwa ba zan taɓa bayyana ba har sai ka kirawo mahaifiyarka da sauran 'yan uwanka an yi komai a idanunsu." Yaya Murtala, malami da sauran almajiransa suka zubo min idanu. Nan da nan na ji numfashina na neman ɗaukewa. Ina mai tabbatar muku da cewa rashin hankali da na ji a lokacin ban taɓa jin makamancinsa ba. Don ko abubuwan da sun ka faffaru tsakanina da Nuratu ba su tayar min da hankali kamar wannan sharaɗin nawa ba. Ba kuma komai ne ya tayar min da hankali ba face tonuwar asirina da kuma abubuwan da za su faru bayan haka. Yaya duniya za ta ci gaba da kallona? Ya zan kuɓuta daga fushin da zan fuskanta daga mahaifiyata? Inna lillahi, ban taɓa jin nadama cikin ayyukana ba sai yau. Ashe da ma abin da Nuratu ta shirya aikata min kenan. Ashe so take ta tona min asiri a idanun duniya. Kai wannan tashin hankalin da me yayi kama? Allah na tuba. Jikina ya dinga tsuma, zuciyata ta dinga rawa tana tsalli tana barazanar ficewa daga kirjinta. Yaya Murtala ne ya yi maganar da ta dawo min da hankali. "To kai Fatuhu, mai kake aikatawa ne haka? Dama ni na san duk wannan abin da kake faɗin yana faruwa, na san akwai wani dalili. Yanzu sai ka gaggauta kiran 'yan uwan naka su zo mu yi aikin namu mu tafi."
Shi ma malamin ya yi magana. Na riga na gama sadaukarwa, ƙarshena ya zo. Dole lokacin tonuwar asirina ya yi. Dama duk nisan dare dole gari zai waye. Haka na ɗauki wayata cikin rawar jiki na kira ƙanina Jamilu, na faɗa mishi ya ɗauko mamanmu su zo gidan. Na kira yayana shi ma na sanar masa. Falon ya cika maƙil, na yi mamakin wanda ya kira ƙanin mahaifiyata sai gashi tare da matarsa, shi ma yayana da matar shi. Malam tare da almajiransa suka ci gaba da aiki. Nan da nan sai ga Nuratu ta bayyana. Babu wanda bai tsorata ba a falon in ka cire malamin da almajiransa, sai kuma ni da na riga na saba da wannan al'ajabin. Kuka sosai Nuratu take tana roƙon malamin, kar ka cutar da ni, ita ba muguwa ba ce, sun zo ne don su taimako da suka saba yi ga bil'adama. Ya kai Malam Ahmad Ase, ina roƙonka da ka bar ni in gabatar da komai cikin natsuwa don kowa ya san wane ne Fatuhu da abin da yake aikatawa. Malam ya gyaɗa kai ya ce, muna sauraron ki. Tabbas ni ba Nuratu ba ce. Nuratu mun ɗauke ta tana can ƙarƙashin kulawarmu, mun yi amfani da surar jikinta ne don samun kusanci ga Fatuhu. Amma ina tabbatar muku Nuratu tana can cikin ƙoshin lafiya. Cikina ya dinga hautsinawa, ashe da aljanar gaske nake a artabu tsawon wasu kwanaki ban sani ba. Wayyo Allah na. Hannu na ɗora a ka ina shirin fasa ihu kamar yadda na ji ƙwaƙwalwata na bani umarni. Babu wanda ya kula da halin da nake ciki, dukkan hankalinsu yana ga aljanar Nuratu, wacce take ci gaba da cewa, ni sunana Zinatul Iman, na kasance ya a cikin rundunarmu, kuma ni ce wacce take jagorantar tawagar da ke bibiyar rayuwar marayun ‘ya'ya da jariran da aka salwantar musu da rayuwarsu ta wani mummunan sanadi. Kuma ban shigo rayuwar Fatuhu don in cutar da shi, sai dai in ɗauki fansar ran bayan Allah, sannan in bayyana wa duniya ƙullun da suke ƙullawa a bayan fage ba tare da mutane sun farga da abin da yake aikatawa ba. Yana so kai Fatuhu, ka yi bayanin abin da kake aikatawa da bakinka kowa ya ji ka. Nan kowa ya zuba min idanu, ji nake tamkar ƙasa ta tsage in shige ciki. Kuka na soma yi mai cike da ɗanɗani, mai cike da dana sani da nadama. Me ya fi wannan tsayen tashin hankalin saboda Allah? Kai muke saurare Fatuhu. Na tsinkaye muryar mamanmu. Cikin kuka na shiga bayani, kamar yadda kuka sani ni likita ne ɓangaren mata da yara. To baya ga haka kuma ina aikin abortion, to zubar da ciki. Na kai aƙalla shekara 10 ina wannan aikin ba tare da na taɓa fuskantar wata matsala ba. Sai akan wata yarinya Bilkisu wacce na rasa ranta gurin cire mata cikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya ɗauki salati cikin tashin hankali. Mamanmu kuwa kuka ta sanya tana faɗin, na shiga uku ni Larai. Kisan kai, Fatu kai ne da kisan kai, irin tarbiyyar da na baku kenan? Wayyo Allah na. Fatuhu Allah ya isa tsakanina da kai. Kuma na yi nadamar haihuwar makamashin rayukan bayan Allah. Wallahi da na san abin da za ka tashi ka aikata kenan rayuwarka da ni zan fara kashe ka da kaina. Yayana ne ya yi sauran rufe mata baki, yayin da ni kuma na ci gaba da zabga kuka mai cike da dama. Na shiga roƙon mamanmu kan ta yafe min, amma ina. Tashi ma ta yi ta ce ita ba za ta ƙara ko da minti ɗaya cikin gidana ba.
Kuma babu ni babu ita har abada, ta yafe mu duniya ne. Da ƙyar da saka bakin aljana Nuratu, mamanmu ta haƙura ta zauna jin ci gaban abubuwan da suka biyo baya. Aljana Zinat ta ba su labarin Balkisu tun daga farko har zuwa lokacin da ta samu ciki daga Magaji, da irin tashin hankalin da mahaifiyarsa Hajiya A'i ta shiga, da yadda suka dage sai sun zubar da cikin. Babban abin da ya tsorata Balkisu shine ganin an fito da mace daga ɗakin aikin kwance a kan gadon asibitin tamkar gawa, babu abin da ke motsi a jikinta. Nan fa Balkisu ta shiga tashin hankali tare da roƙonsu a kan kar su kashe ta, su bar ta da cikinta, su maida ta ƙauye a haka. Amma ina, saboda gudun lalacewar kasuwar Tabawa ya sa ta nace sai da aka shiga da ita ɗakin zubar da cikin, inda a gurin aikin ta rasa ranta. Mun shiga tashin hankali matuƙa, mun yi kuka sai da hawayenmu suka ƙare. Daga nan muka ci alwashin ɗaukar fansa ran Bilkisu. Nan muka dinga bin duk abin da ke da hannu a cikin lalacewar rayuwar Bilkisu ɗaya bayan ɗaya. Tun daga kan ƙanin mahaifinta na ƙauye har zuwa kan Fatuhu, wanda muka bibiyi irin ayyukan nasa na baya da yadda ya salwantar da rayukan jarirai babu adadi, wanda hakan ke bawa lalatattun mata ƙarfin gwiwa su je su yi ta ɗauko ciki su zo a cire musu. Har wata inkiya gare su, ɗan sakayi aikin su a idanun waɗanda ba su san dawan gari ba. Wato suna kiran cikin da suna mushe, ita kuma mai cikin sunanta gafiya. Jikin kowa ya gama yin sanyi, na tabbatar kowa Allah wadare da halina yake. To ya na iya, ni na jawa kaina. Aljana Zinat ta ci gaba da cewa, na san zuwa yanzu babu wanda ya kai Fatihu yin nadama. Ko iya nan muka bar shi, tabbas ya hukuntu yadda ya kamata. Saboda haka malam ka shaida za mu bar rayuwarsa har abada. Sannan za mu dawo masa da Nuratunsa. Saboda haka za ku cici Nuratu a kan gadonta tana barci. Kar ku tashe ta don ba ta san duk abin da ya faru ba. Idan ta tashi za ta ci gaba da rayuwarta yadda ta saba. Nan nake muku sallama. Allah ya shirye bayansa. Amin. Kai kuma Fatuhu, ina fatan ka tuba ga Allah, ka nemi yafiyarsa, sannan ka ci gaba da yi wa ruhinka jariran da ka salwantar addu'a. Shi zai riƙe maka bibiyar haƙƙin rayukansu a gare ka. Daga haka ta tashi ta shige ɗakinmu, shi kenan kuma komai ya zo ƙarshe. Abubuwan da suka biyo baya bayan haka masu daɗi ba masu daɗi ba ne gare ni, domin kuwa sosai mahaifiyarmu take fushi da ni. Na sha wahala matuƙa kafin ta yafe min. A gefe guda kuma na yi tsarkakken tuba tare da ci gaba da neman fatawa kan rayukan da na salwantar sanadin zubar da ciki. Nuratu kuwa daga baya ta san duk abin da ya faru, kasancewar halin damuwa da na shiga. To wannan shine labarina. A kansa kuma nake so in tabbatar muku da cewa na tuba, na daina aikin zubar da ciki. Kuma ina mai baku shawara da ku guji aikata wannan ta'addancin, ku koma gida, ku rungumi ƙaddarar da Allah ya ɗora muku. Allah ya sa mu dace. Dokta Fatahu ya yi shiru bayan ya gama ba su labarinsa. Wata mace ce tare da ɗiyarta wacce saurayinta ya yaudare ta ya yi mata ciki. Shi ne suka samu labarin Fatuhu da yadda ƙware wajen aikin cire ciki. Sai kuma suka yi sa'a ya tuba ya daina.
Kuma har ya ba su labarin abin da ya faru da shi a rayuwarsa. Cikin sanyin jiki suka tashi suka koma gida tare da godewa Allah da bai ba sa kai ga tafka babban kuskure ba. Sun yi amfani da shawarar Fatahu ta rungumar ƙaddarar da Allah ya aiko musu. Masha Allah, nan nake kawo ƙarshen wannan gajeren labarin. Da fatan an faɗakantu, da fatan kuma saƙon da ke ciki ya isa. Jinjina ta musamman gare ku makaranta da yadda kuka nuna soyayyarku kan labarin. Hakan ya gamsar da ni cewa saƙonnin da muke son isarwa cikin labarin suna isa. Madalla, Allah ya bar zumunci. Masu buƙatar a ci gaba da shirin Rana Ɗaya Tak, insha Allahu za mu ɗora tun da mun kammala wannan. Na gode. Gyara, shawara ko tsokaci, ƙofa a buɗe take a WhatsApp number ta 081 64 24 35 85. Muntasir Shehu. Idan wannan karon ne karon farkon shigowar ka a wannan channel ɗin tamu, don Allah kar ka manta ku danna mana subscribe. Sannan muna ba da haƙuri a bisa kurakuran da kuke ji samu.